Yadda za ku shiga gasar Hukumar Sadarwa ta Ƙasa, wato NCC, domin samun kyautar ₦2,500,000 zuwa ƙasa. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu na Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like kan wannan bidiyo. Mun gode. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa, wato NCC, tana gayyatar masu fasahar sadarwa domin samun damar halartar babban taron baje kolin fasahar sadarwa na shekarar 2021, inda za a zaɓi waɗanda suka yi nasara tare da bayar da kyautar kuɗi na kimanin na farko zai samu ₦2,500,000, yayin da na biyu kuma zai samu 1,500,000, sai kuma na uku zai samu ₦1,000,000. Link na shiga wannan gasa ko na cikewa yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. To kamar yadda kuke gani, da kun shigo shafin za ku gan shi kamar yadda kuke gani kamar haka. Da kun shiga link ɗin da yake description ɗin za ku gan shi kamar yadda kuke gani. To kai tsaye sai ku karanta wannan bayanin domin sanin dokoki da kuma ƙa'idoji na ita wannan gasar. Sannan sai ku yi ƙasa ku gani. Wannan abin an buɗe shi tun ranar 19 ga wannan wata ne, yayin da za a rufe shi ranar 25 ga 29 ga wannan watan. Saboda haka sai a yi sauri domin a zo a cike. Kamar yadda kuke gani, da kun shigo, kafin ku cike yana da kyau ku karanta wannan bayanin domin ku fahimci dukkan abubuwan da ake buƙata. Bayan an karanta sai kuma a yi ƙasa nan shi ma a karanta. Gashi kamar yadda kuke gani da kuma abubuwan da suke buƙata. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To ƙarin bayani akan hakan shine, wannan dai gasa da aka shirya ta, an shirya ta ne domin a ƙara ƙarfafawa matasa da kuma 'yan Najeriya gwiwa akan iliminsu na harkokin kimiyya da fasaha, ta yadda za a ciyar da su gaba kuma a zamanantar da su. Abin da ake nufi a nan, idan kana da ilimi akan harkar kimiyya da fasaha ko wata fasaha ko wani abu na ƙere-ƙere da sauran abubuwa da suka shafi ilimin kimiyya da fasaha, to yana da kyau ka zo ka shiga wannan gasar, domin kuwa don ku aka shirya. Kada ka tsaya ko kada ki tsaya ki ce wai ai abin ne na iya manya, dole idan ka yi sai wani ne zai ci, sai kun ci ma a ba wasu da sauransu. Duk ba haka take ba. Idan da rabo, in Allah ya yarda za a samu. Yana da kyau ma kuma ba ka ci ba, to kana iya shiga irin waɗannan, domin ta nan ne za ka san irin baiwar da Allah ya ma ta yi amfani ko tana da amfani da dai sauransu. Wannan an shirya ta ne ga ire-iren waɗannan waɗanda suke da irin wannan baiwar. Saboda haka muddin kana da ɗaya daga cikin wasu abubuwan da kake gabatarwa, to yana da kyau ka zo ka cike wannan gasar, domin kuwa da rabo sai ka ga an samu. To kamar yadda abin yake shine, misali kamar idan mutum ya kasance shi irin haka ko developer ne ko wani dai ko programmer da sauransu, masu ƙirƙira ko mai ilimin kwamfuta ko masu ƙirƙirar irin website da dai sauransu, to su ake irin buƙatar ku zo ku shiga wannan gasa, domin kuwa za ku ɗauki abubuwan da kuke da ku rubuta kuma abubuwan da kuke yi da sauransu a tura, shi ake buƙata wajen cike wannan form ɗin. Bayan an tura musu, wanda daga bisani kuma za su duba. Idan sun duba, daga nan waɗanda suka cancanci mataki na farko ga kyautar da za a ba su, mataki na biyu ga kyautar da za a ba su da dai sauransu. Da haka da za ku cike sai ku duba ku ga gashi nan irin abubuwan da suka rubuto kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani nan za ka shigar da sunanka ne kai wanda za ka yi kenan. Sai nan name of project, sunan project ɗin naka. Misali wani abu kake yi ko me kake yi, abin dai da kake so ka yi ko wata sana'ar ko wani abin dai da sauransu wanda za ka shigar musu, wanda kake da ƙwarewa a kai domin shiga gasar, to shi za ka rubuta a nan. Sai nan email address, wato email ɗinka. Sai kuma nan shine document, wato document ɗin ya kasance yana zip format, wato abin da kake yi ya kasance a cikin document haka. Za ka iya shirya document na dukkanin wasu abubuwan da kake yi, sai ka yi uploading ɗinsa a nan. Sannan kar ya wuce 5 MB. Sai bidiyo, shi kuma bidiyo na abin da kake yi. Misali sana'ar da ka ƙware a kai ko kuma tsarin da ka ƙware a kai haka na ɓangaren technology ɗin kenan. Misali kai YouTuber ne ko wani mai ƙirƙirar website da sauransu, to za ka yi bidiyo akan hakan, bidiyon da ya danganci hakan, sai ka ɗora shi, kar ya wuce MB 10. Sannan sai ka danna nan, bayan ka danna sai ka yi submitting, shikenan ka yi submitting. Sai kuma a jira saƙon da za su turo maka ta email ko kuma tuntuɓa da dai sauransu. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu.